أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi. A bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan abin da ke cikin wannan littafi na umarni, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke cikin na hani ko tsoratarwa, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da kuma nisantarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da dukkan zuriyarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare.
Amin ya hayyu.
Da ikon Allah, yau za mu tashi akan darasi na 93 a wannan littafi cikin babi na 54, kuma darasi na uku a babi din, wato babi da ke karantar da mu babu ma ja'a fi wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da ya zo cikin bayanin rasuwa da fakuwa da wafati ta as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine Annabi Muhammad. Wannan shine darasi na uku a babin, kuma darasi na 93 insha Allah ta'ala a littafi din. Ina mai fara da cewa akwai ɗan uwa mai daraja da ya ziyarce mu a wannan darasi. Zan gabatar da shi a ƙarshen karatu don ya gaisa da ɗan uwa da kuma fatan alkhairi. Na biyu, akwai rasuwa da aka mini ranar Laraba daren Alhamis na baffana wanda yake shakiki ga mahaifina, uwa ɗaya uba ɗaya. Ina aiki da wannan dama da roƙi yan uwa a taimaka masa da addu'a, Allah ta'ala ya gafarta.
Allah ta'ala ya sa can ya fi nan a gare shi, kuma abin da ya bari a baya Allah ta'ala ya albarkace su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa kurakuransa da kasawarsa, ya kuma karɓi daidai ɗinsa, ya kuma yi masa rahama. A sunan mu ɗaya da shi, ƙani ne ga mahaifi, shi ne ɗan auta a ɗakinsu a wurin mahaifiyarsu kenan. Allah ta'ala ya gafarta masa. Mamansu ta rasu, suna ji kamar yadda kanin kakanmu ke faɗa shekarun baya kafin rasuwarsa cewa tun 1942. To ta rasu ta bashi a lokacin bai wuce shekara 3 ba ko abin da ya kama da haka da haihuwa, shine ɗan auta. So kaga 1942 ai shekarun na da yawa. Allah ta'ala ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya ji kansa, mu kuma ya kyautata namu bayan nasu ko? Insha Allah ta'ala. Kamar yadda muka saba, ana iya farawa da abin da ya sawwaka na tambayoyi, gwargwadon abin da ya sawwaka, ba dole sai mun yi su duka ba. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ni direban tafi ina wannan bokonsa ya fi ƙarfi na. Inda hali ya ƙara rubutawa bisa ga yadda karatu na zai kai na gane, tun da yanzu karatun bai kai na fahimta ba, yayi yadda za mu iya fahimta mu, tun da watakila na san yana da yawa ko. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya gafarta wa mahaifanku. Amin ya hayyu ya qayyum. Kuma Allah ya ƙara muku imani. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, abokananmu ne guda biyu, saɓani ya shiga tsakaninsu. Dalili da ya janyo saɓanin shine ɗayan ya gaya wa ɗaya labari da ya ce shi sirri ne. Shi kuma wanda aka gaya wa sai ya ba mu labarin abin da abokin namu ya gaya masa. Sai abokin namu ya yi fushi da shi akan me yasa ya gaya mana tunda ya gaya masa sirrinsa. Shi kuma ya ce ai bai ce masa sirri ba ne abin da ya gaya masa. Don haka a yanzu malam har sun yi faɗa da juna, amma suna zuwa wurin darasin nan. Ko malam zai musu nasiha? Kuma don Allah, shin shi da ya gaya mana ya yi laifi ko bai yi laifi ba, tunda ba a ce masa sirri ba ne? Sannan na biyu kuma malam, menene mafita a irin wannan hali ɗin? Akan labari, idan kana da aboki da amini ya baka labari, ba ko da yaushe yake zama wajibi sai mutum ya ce maka labari sirri ba ne tukunne ya zama sirri. Content na labarin, sabon da ke ciki da muhimmancinsa, da kuma sanin psychology na abokinka, yanayinsa, da kuma gane cewa shin wannan labarin na kowa da kowa ne ko kuma amintuwa da yarda da kai yasa ya gaya maka, wannan kaɗai suna iya sa ka gane sirri ne ko ba sirri ba. Ko kuma irin halin da ya gaya maka, da zai gaya maka cikin jama'a ne sai ya ja ka gefe. Idan ya gaya maka ya zama sirri. Idan yana faɗa yana yin muryarsa ƙasa-ƙasa, wannan iya nuna menene? Abin da ya gaya maka sirri ne, ko da bai ce sirri ba ne. Akwai hadisi na Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke bayyana mana cewa labari yakan zama sirri ko da kalla kalla mutum yayi. Yana cewa idza haddatha ar-rajulu al-haditha thumma iltafata fa hiya amanatu. Wannan hadisi iya cikin Tirmizi, hadisi na 1959, wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ya ce hadisi ne sahihi. Annabi tsira da abinci sabbata gare shi ya ce idza haddatha ar-rajulu al-haditha, idan mutum sai ba da labari, yana baka labari, sun maltafata ai iltafata yaminan wa shimalan, da yake fara sai ga yana dan kallon dama da hagu haka, wato bai so ya ga ko wani na ji.
Wannan juyawan kadai da ya kalli dama da hagu don ya mai don ya samu nutsuwar gaya maka cewa wani baya ji, yana faɗan wannan ya zama amana ne gare ka labarin. Ba wai sai ya ce amana ba, kawai hakan da ya yi iya nuna maka amana ne. Juyawan da ya kawai ya bayyana maka cewa abin da ya gaya maka ba dole ne kuma ya iya zuwa ya gaya wa wani ba. So kula ga wannan, mu zama masu zurfin ciki idan 'yan uwanmu sun aminta da mu sun gaya mana labari. Mu zama masu zurfin ciki. Shi yasa yanzu mutane da ba su da sirri, musamman idan kana ganin mu'amalar su akan kafofin sadarwa. Wani cikin gidansa ko baka taɓa zuwa ba sai ka san komai a gidan. Wata ran zai sa hoton banɗakinsa, hoton ɗakinsa, hoton ɗakin iyalinsa, kwanan cin abincinsa, komai sai ya saka maka. Ƴaƴansa idan ka bi shafi babu wanda ba za ka gani ba, kowa sai an sa hotonsa. Wani hatta iyalinsa sai ya saka hotunan iyalin. A'a, ga wancan ta ce mun kaza, sai baka labari. A'a, ga ta tana murmushi. Addinin Musulunci ba addini ne mara tsari ba. In dai mu musulmai ne, sai mun zama masu tsari. Ba haka iyayenmu suka tarbiyyantar da mu ba. Ba irin wannan rayuwa ta bazakala din suka mana ba. Mata haka, wata ko me ta girka sai ta faɗa. Wai yau lalacewa da rashin tarbiyya ya kai wai 'yan mata sukan iya posting ko matan aure a social media, wai mace ta ce wai ta fara al'ada. Akwai wacce ido na ne ya gani, ina da yaƙinin mace ce, don ina da yaƙinin mace ce, amma take posting wai ta ci wake tana ta hutu. Da Allah, ina tarbiyyar addini a nan? Ina kunya a nan? Ina damuwa da addini a nan? Ba maganar damuwa da addini. Hadisi a cikin Silsila Sahiha, hadisi na 1604, Annabi tsira da aminci tabbata gare shi na cewa innal haya'a wal iman qurina jami'an, fa idza rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar, wa fi riwayatin dhahaba al-akhar. Cewa innal haya wal iman, da kunya da imani an gwama su wuri ɗaya ne. Idan ɗaya daga cikinsu aka zare a zuciyar ɗayan, baya zama, zai gudu abinsa, zai tafi. Bi ma'ana, duk zuciyar da babu kunya, babu imani a cikinta. Haka kuma duk zuciyar da babu imani, ba a samun kunya a cikinta. Yau ina kunya? Me yasa ba za mu iya sanin me sirri ba, me amana, me dace mu kiyaye, me bai dace mu kiyaye ba? Na taɓa wata magana a nan wurin, zan ƙara maimaita, akan nuna irin yadda iyayenmu suka mana tarbiyya babu cin amana. Idan mutum ya tashi gaban mahaifiyarsa ko kuma ƙanwar mahaifiya ko matar mahaifinsa, a waɗancan shekarun baya da ake gina gidaje da takuruwa, ake tarayya akan banɗaki guda ɗaya, ake tarayya akan kicin guda ɗaya, usually ɗakunan ma a wasu wurare ko falo babu, kuma matasa a ɗaki ne suke kwana, mafiya yawa kusan kowa ɗakin mamarsa yake wuni da rana. Amma duk da wannan kuncin, yana da matuƙar wahala rana ɗaya wani mutum ya tuna ran da ya gane babarsa ba ta yin sallah ko azumi saboda larura na mata. Yana da matuƙar wahala. Wai duk kuncin gidan, yana da matuƙar wahala har ka girma ba ka iya gane yaushe ne ne babarka ba ta sallah saboda larura ba ko kuma ba ta azumi. Sun ɓoye mana abin nan don ba mu kai mu sani ba a lokacin. Kuma duk kuncin rayuwar, babu inda za ka yi ka gane, kuma ba za a barka ka gane ba. Sannan duk da haka ba ka tuna rana ɗaya da ka zo wai lafiya ƙalau kaga ko mahaifinka ya ki shingida akan mahaifiya ba, ko kuma yana taɓa jikinta a wurin da ba wai jinya ba, haka kawai ana zaune. Ba ka iya ganin kusancinsu da juna kwata-kwata, ba ka iya gani. Duk da wancan kuncin, haka suka yi tarbiyyar mu. Ba a yadda hankalinka da shekarunka ya riski abin da tunaninka bai kai ka sani ba, ko kuma girmanka bai kai ka sani ba. A wannan kuncin haka suka tarbiyyantar da mu. To yanzu mutum da iyalinsa ma kake ganinsa a duniyar sadar da zumunci yana saka hotonta ya rungume ta, ba ma auren ba, ba a yi auren ba yake dafa kafaɗarta, kuma babanta ne ke raba gayyatar haka. Allah wajen naka ya lalace. Iyayenmu duk da ƙarancin karatunsu ba su ci amanar mu a tarbiyya ba. Karatun ne ba su yi mai zurfi ba, amma aiki ba mu isa mu yi inkarin kwatanta aikinsu ba, wajen dattakunsu, wajen kunyansu.
Wajen juriyarsu, wajen sadar da zumuncinsu, wajen haƙurinsu, wajen gaskiyarsu, wajen riƙon amanarsu, ba ka yi inkarin wannan ba, sai dai ka fi su tarin karatu. Su da haka haƙƙi ne irin waɗannan abubuwa mu riƙa kiyaye su. Ba wai dole ba ne mutum daga ya gaya maka labari ka faɗa. Ai yadda da ka ya gaya maka, ya je rediyon BBC ya faɗa maka, kuma ya gaya ma, sai kuma ya ce maka amana ne. Mafita shine a yafe wa juna gaba a kiyaye. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Cikin suratul Hujurat ko aya ta nawa? Ya zama aya ta 10. Allah ya ce abun sani kadai muminai ikhwatun yan uwan juna ne, fa aslihu, ku yi sulhu tsakanin yan uwan takanku. So da haka a yafe wa juna, a yi haƙuri, a kuma yi sulhu. Ba daidai ba ne a yi faɗa a kai. Za a muna tare dole mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, amma dole a kai zuciya nesa. Kuma mu daina yadda ɗan ƙaramin abu ya riƙa lalata yan uwantakanmu na musulunci. Yau ɗan ƙaramin abu duk ƙanƙantar sai na iya raba musulmai, sai kaga an fara gaba da juna. Ɗan ƙaramin abu duk ƙanƙantar saɓani a yau yana iya raba al'umma. Amma addinin musulunci babu zaluncin da ɗan uwanka zai maka a duniya da ya kai ne da ya kai ya kashe ka. Amma in ɗan uwanka ne musulmi mai imani, ko da kuskure ya sa ya kashe ka, addini bai kore uwantaka tsakaninka da shi ba. Shi yasa Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi. Wannan sura zai zama Baqara, aya ta 178. Kaga faman ufiya, wanda aka masa afuwa, wannan fi'ili ne madi mabni lil majhul, wanda aka yafe masa min akhihi daga dan uwansa. Man alladhi ufiya lahu? Alladhi ufiya lahu huwa ish? Huwa al-qatil. Min akhihi ay huwa al-maqtul. Fi hadhihi al-aya al-qatil akhun lil maqtul wal maqtul akhun lil qatil. Shi wanda aka kashe dan uwan wanda ya kisa ne, wanda ya kisa dan uwan wanda aka kashe ne. Wa ma'a zalika wannan ukhuwa dan uwan takan Allah bai tafiyar da ita ba. So dole mu riƙa haƙuri da saɓani, mu riƙa haƙuri da cutarwar yan uwanmu. Ba zai taɓa yi baka rayu wani bai cutar da kai, wani zai cutar da kai don ƙarancin ilimi, wani zai cutar da kai saboda rashin iya mu'amala, wani zai iya cutar da kai saboda bayi da upbringing mai kyau, wani zai cutar da kai saboda hassada, wani zai cutar da kai saboda kyashi, ko manufa na nan kala kala. Wani zai cutar da kai manufarsa mai kyau ne, amma a cikin aikin aka samu kuskure, ba wai ya dan ya cutar da kai ba ne. So da haka mu riƙa fada da tunani muna yafe wa juna, hakan shi zai fi dacewa insha Allah ta'ala. Ina ga sai mu hakura a nan saboda lokacin karatun kada ya kare ko? Na'am. Za mu tashi yau da ikon Allah a darasi na 93 a babi na 54, babu ma ja'a fi wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala ya kufti ne a masallacin sai ka ce Larabawa babbar magana. To kada a manta fa aikin masallaci na gudana. Duk wanda ke da halin ya sa jarinsa mai kauri a kause fada da masallaci da ake sai yi ƙoƙarin sanyawa. Duk wanda ya aikin alkhairi wallahi kansa yawa. So sai mu dage mu yi aikin alkhairi. Kuma an sha faɗan sharuɗan taimakawa ne, ba zaga ake da kula ba, amma duk wanda yake da halin da zai bayar wani abu mai girma ko trailer siminti 10 haka ko abin da ya kama da haka, to sai ya taimaka gwargwado. A waɗanda a nan wurin za su iya yi da kansu, amma sai aka ce a ba da dama kowa ya sanya jarinsa a ciki. Saboda mai? Saboda kada a hana jama'a yin aikin alheri. Mafu? Tayyib. To zaka duk abin da muka yi mai kyau kanmu muka yi wa Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya. Yau shine darasi na 93. Yau nawa ga wata? Na'am? 20 da na? 25 ko? Ga watan Jumada Saniya, hijira shekara ta 1442 insha Allah. To yau fati aka bani. To mu ma yau mun zama Larabawa kenan. Darasi da ci a Najeriya. Kamar muna harami ma ka san harami ne ko jin karatun kake sai a zo ana raba shayi. Shi ma mai jin sai a bashi. Kuma mai darajar shayin za ka ga an baka a ɗan ƙaramin kofi. To mu da muna darasin ai ko ruwa ba a cika Miƙo ba kaga ai mun ci gaba yanzu. So za ku ji yanzu muryar mu ta dan fara dan siriri. Allah ya sa mu wanye lafiya. Muna bayani akan rasuwa ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wata musifa da ta auku ga musulmai, jarrabawa da Allah ya mana a duniya, kamar ran da aka wayi gari aka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koma zuwa ga Allah. A wannan rasuwar tasa a ranar, Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce ba mu taba ganin garin Madina yayi duhu ba irin wannan rana. Haka kuma ran da ya shigo Madina ba mu taba ganin garin yayi haske ba irin wannan rana. Rasuwarsa ne ta kawo ƙarshen mala'ika Jibril ya sauko daga saman saman ta bakwai, takanas ta saman sama ta bakwai zuwa ƙasa ya kawo saƙon Ƙur'ani. Wannan lokacin ya zama alaƙa tsakanin sama da ƙasa ta yanke sai na ruwan sama. Duka waɗannan alkhairai ɗin a wannan ranar Allah ta'ala ya kawo ƙarshen zuwa sabinsu, sai dai wanzuwan abin da dama ake nan da shi. So daga dukkan wata jarrabawa da za a mana a duniya, mu musulmai masu imani, babu jarrabawa da ta kai komawan fiyayyen halitta zuwa ga Allah. Ita ce ƙololuwar jarrabawan da Allah ta'ala ya mana. Musifa mafi girma ita ce fakuwa da yayi. Don Allah, akwai ni'ima da ta kai ni'ima a ce yau kana tsaye a masallaci, ya zo ya wuce, shi ne liman, ku yi sallah tare, ya juyo ka masa sallama ya amsa, ka miƙa hannu ya yi musafaha da kai, ka yi tambaya ya amsa maka. Da Allah, wace ni'ima ta kai wannan daɗi a wannan rayuwar da muke ciki? Wani abu za ka rasa a duniya da ya kai wannan rashin? Babu shi. So da haka dukkan girman fitina da musifa da Allah ta'ala ya jarabe mu, wannan ita ce alar ra'as gaba ɗaya, ba wanda tafi wannan. Mafhum? Tayyib. Za mu tashi kan hadisi da nawa? 300 da menene farkon hadisin? Na'am, ok, wanda muka karanta ba a fassara ba ko? Zan yi ƙoƙari in zai yi, tunda hadisai uku ne suka saura a babin, mu kammala su yau insha Allah ta'ala, ko in yayi ba zai yi ba ko? Ya kuke mun dariya? حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا عبد الله بن داود قال حدثنا سلمة بن نبيح عن نعيم بن أبي هند عن نبيح بن شريك عن سالم بن عبيد وكانت له صحبة قال: أغمي على رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه فأفاق فقال: حضرت الصلاة؟ فقالوا: نعم. فقال: مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر أن يصلي للناس أو قال بالناس. ثم قال: ثم أغمي عليه فأفاق فقال: حضرت الصلاة؟ قالوا: نعم. فقال: مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالت عائشة: إن أبي رجل أسيف، إذا قام ذلك المقام بكى فلا يستطيع، فلو أمرت غيره. قال: ثم أغمي عليه فأفاق فقال: مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصلي بالناس، أو فإن كن صواحب أو صواحبات يوسف. قال: فأمر بلال فأذن، وأمر أبو بكر فصلى بالناس. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم وجد خفة فقال: انظروا لي من أتكئ عليه. فجاءت بريرة ورجل آخر فاتكى عليهما، فلما رآه أبو بكر ذهب لينكس، فأوأم إليه أن يثبت مكانه حتى قضى أبو بكر صلاته. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض، فقال عمر: والله لا أسمع أحدا يذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض إلا ضربته بسيفي هذا. قال: وكان الناس أميين فلم يكن فيهم نبي قبله، فأمسك الناس فقالوا: يا سالم، انطلق إلى صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فادعه. فأتيت أبا بكر وهو في المسجد، فأتيته أبكي دهشا، فلما رآني فقال: أقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
قلت: إن عمر يقول: لا أسمع أحدا يذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض إلا ضربته بسيفي هذا. فقال لي: انطلق. فانطلقت معه، فجاء هو والناس قد دخلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: يا أيها الناس، أفرجوا لي. فأفرجوا له، فجاء حتى أكب عليه ومس، فقال: إنك ميت وإنهم ميتون. ثم قالوا: يا صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم. فعلموا أن قد صدق. قالوا: يا صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أيصلى على رسول الله؟ قال: نعم. قالوا: وكيف؟ قال: يدخل قوم فيكبرون ويصلون ويدعون ثم يخرجون، ثم يدخل قوم فيكبرون ويصلون ويدعون ثم يخرجون حتى يدخل الناس. قالوا: يا صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أيدفن رسول الله؟ قال: نعم. قالوا: أين؟ قال: في المكان الذي قبض الله فيه روحه، فإن الله لم يقبض روحه إلا في مكان طيب. فعلموا أن قد صدق. ثم أمرهم أن يغسله بنو أبي، واجتمع المهاجرون يتشاورون، فقالوا: انطلق بنا إلى إخواننا من الأنصار ندخلهم معنا في هذا الأمر. فقالت الأنصار: منا أمير ومنكم أمير. فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: من له مثل هذه الثلاث؟ ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. من هما؟ قال: ثم بسط يده فبايعه، وبايعه الناس بيعة حسنة جميلة. Wannan hadisi ya zo a cikin talkhis na Shama'ilun Nabi ta haƙiƙ na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, a hadisi na 333, cewa hadisi ne ingantacce. Na'am. حدثنا نصر بن علي الجهضمي. نصر بن علي الجهضمي يا بامو لاباري، يتي عبد الله بن داود يا بامو لاباري، يتي سلمة بن نبيط يا بامو لاباري، نعيم ابن أبي هند يا بامو لاباري، daga Salim bin Ubayd, daga Salim bin Ubayd, wa kanat lahu suhuba, kuma shi ya kasance yana da suhuba. Ma ma'ana wa kanat lahu suhuba? Ai bi ma'ana kana min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Idza qila kanat lahu suhuba, shine ya cika sharuɗan zama sahabi, kamar yadda Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alayhi cikin tafin sana'at tamyiz cewa sharuɗan suhuba uku ne. Na farko, man zamana nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, wa amana bihi. Na uku, wa mata fil islam. Waɗannan su ne sharuɗa cikin at-tamyiz sahaba. Tamyiz sahaba, kaga na farko, man zamana Rasulullah, kai zamani da shi. Ibnu Hajar mun ga ko da sau ɗaya kuka gamu da shi, ko da na takaitaccen lokaci ne, to ya zama ka zamanance shi. In ba a samu gamuwa ba, ko da zamani ɗaya kuka yi, to ba ka zama sahabi ba. Akwai wanda sun yi zamani ɗaya da shi amma ba su taɓa ganinsa ba, kamar Abu Muslimin al-Khawlani. Su a ƙa'ida ana kiransu min kibari tabi'in. Su suna daga cikin manyan tabi'ai ne, ba a sa su a cikin sahabbai. Wani lokaci kuma a ce al-mukhadrimun, sai zama su tabaka ce baina sahaba radiyallahu anhum wa tabi'in rahimahumullah. To sai a ce hum min kibari tabi'in. So gamuwa da shi sharadi ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na biyu, imani da abin da ya zo da shi, shine yadda da musulunci da Qur'ani da sunna da komai da komai, ya zama duk abin da ya faɗa ka yadda da shi. Na uku kuma, mutum ya mata ya rasu a musulunci. Inda mutum ya yi na farkon, na biyu, gabanin rasuwarsa sai ya ridda, bai zama sahabi ba. Yasa duk ran da kaji ana darasi aka ce wani sahabi ne, to ana nufin waɗannan sharuɗa uku ya cika, ba maganan kace na ce a kansa.
Ko yaya aka yi ya cika sharuɗa ukun nan, babu kokonto, kuma in ya cika sun nan ya cika sharuɗan suhuba, to ya shiga cikin jama'ar da Allah ta'ala ya gafarta musu. Shi yasa a ƙa'ida idan dai kana da aƙida mai kyau ta addinin musulunci, duk wanda aka ce sahabi ne baka da lokacin aibata shi, saboda sun yi wani zamani mai nagarta da ba irin zamaninka ko zamanina ba. A zamaninsu ba a sa agogo a masallaci a zo a sa ƙarfe da kwaɗo a kulle shi, saboda talakawa ne, amma ba sa sata agogon masallaci. Zamaninsu ba a ɗaura ƙaramin janareto I pass my neighbor da kaca da anka kamar ɗan fashi, kuma na masallaci ne ba laifin da ya yi. Zamaninsu ba sa satan mai janareton masallaci. Zamaninsu ba ka ajiye takalminka a ƙofar masallaci su ɗauke maka. Yanzu kana ajiya mai tsada sai ce aka makalla shiga da shi. Zamaninsu ba a zuwa masallaci da sadaki su sace. Duk waɗannan sahabbai ba sa yi. Ba a zuwa makabarta su sace maka waya. A zamaninsu ba ka zuwa taron su a riƙa cewa kula da aljihunka. Wallahi wannan zamanin mu ne. Kuma a haka da waɗannan fitintinin tsakanin wai mutum ya zana wai su zai aibata, kuma wai hakan da yake yi wai sunan abun a wurinsa wai ne wai addini yake, wai shi wannan abun ya amince wai addini yake. A ina ya koyi addini? Shi yasa a ka'ida in kana son kuɓuta ka tsira, duk wanda aka ce sahabi ne tsakaninka da shi shine radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Sun zo zamanin da ya fi namu daraja, suna da malamin da ya karantar da su gaba da gaba, a duk duniya ba malami gogagge mai imani irinsa. Sun zo suna da abokanan karatu da babu wata al'umma da imani ya taru a cikin ta irin nasu. Aƙida ta musulmai, sahabi na iya kuskure, amma mutum ya yi kuskure ɗaya sai alkhairi guda miliyan, ya dace kalli kuskurensa? Na ɗaya. Na biyu, idan akwai inda ya kuskure sai Allah ya ce ya gafarta masa. Kai kana iya a filin wanda Allah ya gafartawa? Kana da iya kokonto akan wanda Allah ya gafartawa? Ba za ka iya yi ba. Shi yasa babu wata jama'a mai nagarta a duniya da aka yi tun daga farkon duniya ila ayyamina hadi, wallahi irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk annaba da Allah ya turo sun yi mutane kala-kala masu taimakon su a lokacin da'awa, lokacin karantarwa da gwagwarmaya. Amma in ka bi Qur'ani ka duba, kamar da Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini yake faɗa hafizahullah, babu wata jama'a da za ka gani waɗanda suka ba wa annabinsu kariya, suka yi haƙuri da juriya, suka wahala, suka yi ƙoƙari don addini wasu a duniya irin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace ka duba misali, daga cikin annabawa da Allah ta'ala ya tura akwai Annabi Musa. Mun ga Annabi Musa, Allah ya yi wa ainihin almajiransa da mabiyansa gata na saukar musu da irin almanna wa salwa daga sama, na halakar da Fir'auna da ya musu, na ababe da dama daga cikin ni'imomi da Allah ta'ala yake yi. Amma duk da haka za ka ga suna ne suna faɗan wasu kalmomi ga Annabi Musa da ba ka taɓa ga kwatankwacin irin wannan cewa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi sun faɗa zuwa gare shi ba. Su wane ne suke cewa fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun? Na'am, Banu Isra'il, waɗanda Allah ya waɗancan ni'imomin. Wannan zai zama wata sura kenan, zai zama Ma'ida aya ta nawa? Zai zama ta 24. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna, tun daga qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju fa in lan nadkhulaha abadan hatta lan nadkhulaha abadan fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Su suka faɗi wannan magana. In ka ɗauki mutanen Annabi Isa, alhawariyun, me suka faɗa? Me suka faɗa? إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قالوا اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Su suke cewa hal yastati'u rabbuka, suna tambaya akan kudirar Allah, shin Allah zai iya saukar mana da ma'ida daga sama? Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini ce waɗannan fa su ne mabiyansu masu imanin su. Suke ce hal yastati'u rabbuka, wannan ma zai zama wata sura? Ma'ida aya na nawa zai zama?
Zai zama 112. Amma in ka duba sahabbai a Qur'ani, duk inda Allah ya kira sifofinsu, ka taɓa ga irin wannan tambayar? Ka taɓa ga umarni nasa da suka saba? Ka duba irin yadda Allah yake yabon su. Min babin misali, ka duba abin da Allah ya ce: fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul. Waɗannan sai akan wa? Sai akan sahabbai. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Sai Allah ya ce falladhina amanu bihi. Kaga Allah ya tabbatar da imanin su. Walladhina amanu bihi wa azzaruhu, kaga suka karfafe shi. Sai kuma me? Wa nasaruhu, suka taimake shi. Na huɗu ba, wattaba'u nuran ladhi unzila ma'a, su ne waɗanda suka bi hasken da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi tare da shi, suka shiga musulunci, suka karɓi Qur'ani, suka bi sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. In ba sahabbai ba, waye irin wannan? Shi yasa dukkan wani abin da zaka ga wannan zai zama wani sura kenan a Araf, aya ta nawa zai zama? 157. Dukkan wata aƙida da zaka gani a yanzu ana aibata sahabbai, ba wai sahabban ake ki ba, musuluncin ne ba a so, saboda su ne hamalatul Islam. Duk lokacin da ka rusa su, kace baka yarda da su ba, to babu kokonto Qur'anin baka yarda da shi ba, don Qur'ani shi ma riwaya ne daga zamani zuwa zamani ta tafiya har Allah ya kawo shi zamanin mu. Idan ka ɗauke ka aibata wanda suka haddace shi na farko, to ka aibata Qur'ani, ka aibata sunna ɗin, don su suka ruwaito sunna zuwa gare mu. Kula ga wannan, dukkan wani abin da kaga za a karantar ko a aibata su ko a zage su, musuluncin shine mustahadar, shi ake so a rusa. Tunda ba zai yi a rusa musulunci directly ba, to bari a duba wanda suka yi musuluncin hidima zamanin da ba irinsa, aka bata su, to sai a sare kafar musuluncin. In an ce an sare kafar abu, zai iya tsayawa? Ba zai iya tsayawa ba. Kisa wanda aka ce yana da sukuba ya cika sharuɗa ukun nan, to sai dai ka masa addu'a ka ce me? Radiyallahu an. Allah ta'ala ya ƙara yadda da shi akan yadda da dama ya riga ya da shi. Wannan dalili yasa Imam Zahabi rahmatullahi alaihi cikin Siyar A'lamin Nubala a mujalladin farko, shakhsiya ta farko da ya tashi yana magana akan sahabbai a cikin shakhsiyar nasu, wanda ya kawo na farko sai ya ce Isa alaihi salam. A wurinsa shine sahabin farko, dan idan ka bi za ka ga waɗannan sharuɗa uku ya cika. Sun gamu da fiyayyen halitta Lailatul Isra wal Mi'raj, kaga sun yi zamani. Na biyu kuma ya yi imani da fiyayyen halitta, don zai sake dawowa kamar yadda muka san ya tabbata a sunna. Sannan na uku kuma idan ya dawo a lokacin zai koma zuwa ga Allah, kaga kenan ya mutu a me? A musulunci. So da haka a fahimtarsa shine sahabin farko. Wannan ita ce fahimta ta Abu Mahmud al-Misri a cikin Ashabur Rasul, mujalladin farko, shaksiya ta farko, shafi na 17. Dukkanin sun yi tarayya akan su a wurin su sahabin farko Isa alaihi salam huwa nabiyyun rasulun wa sahabiyyun, annabi ne, manzo ne, kuma sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Don haka wa kana lahu suhba, qala ya ce ughmiya ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi maradihi fa afaq. Ughmiya, kalmar ughmiya daga al-ighma ne. Ighma kuma shine mutum ya wayi gari bai iya riskan me ke faruwa a environment da yake. Idan ka samu kanka a halin da baka san me ke faruwa a wurin ba, ya shiga cikin nau'i na al-ighma, ko ya zama bacci ne ko suma ne ko abin da ya kama da wannan. So kalmar ughmiya a nan ay min shiddati mardi, saboda tsananin jinya da yake ciki, ya wayi gari abin da ke kewayensa bai riskansa a daidai lokacin. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Fa afaq, bayan sai kuma ya farka, ay min hadhihi al-ighma, min hadhihi al-ighma'a, daga wannan kaman hali da ya shiga na rashin sanin me ke kewayensa, sai farka. Faƙala, sai ce hadarati sala, bi ma'ana hal hadarati sala, Tambaya ne amma ba a kawo alatul istifham ba, saboda Laraba na amince da wannan, saboda iya balaga ta magana. Cikin ilmul badi ana iya tafiyar da tambaya ne amma tambaya ake nufi. Kamar hal hadara waqtus sala, shin lokacin sallah ya halarto? A wannan halin yana farkawa, abin da ya fara tambaya shine shin lokacin sallah yayi? Mafhum?
Na'am.
Maimakon ya ce hal hadara waqtus sala, ko sai ya ce hadaratus sala, kaga babu alamar tambaya, babu ayar tambaya ko adawat na tambaya. Wannan iya daga cikin ka'ida ta balaga, gogewa a magana, ana iya tafiyar da adatul istifham a yi tambaya a haka. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Faqalu na'am, suka ce eh, lokacin sallah yayi. Bi ma'ana hadara waqtus salah, lokacin sallah ya halatto. Wannan yake bayyana mana muhimmancin sallah, don ita ce ginshiki na addini. A wannan hali da yake ciki yana tambayar sahabbai akan me? Akan sallah. Farkawansa tambaya yake yi, saboda sahabbai ba su wasa da al'amarin sallah. Khamsu salawat ɗin nan suna da matuƙar muhimmanci mu kiyaye su. Kusan dukkan Qur'ani babu inda Allah ta'ala ya yi describing, ya ba da sifofin masu imani ba tare da ya kira sallah ta farilla ko ta nafila ko abin da ya kama da wannan ba. In dai za a kira masu imani, ka duba misalai da dama tun daga farkon Bakara min babin misal, farko farkon suratul Anfal min babin misal, farkon suratul Mu'minun, ka duba ƙarfi zuwa ga suratul Luqman, zuwa ga suratul Namli da makamantansu. Duk inda aka kira masu imani ana iya kiran sallah. In ka duba ƙarshen Furqan, sallan nafila ma ta shiga cikin siffar ibadur Rahman, ba ma farilla ba, nafila ma tana ciki. So kula ga wannan sallah muhimmin al'amari ne. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye ta.
Amin.
Kuma idan muka duba Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu da ya karatu a makarantar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da aka soke shi yana sallah, yana limanci, farkawansa na farko me ya faɗa? Ce a sallan nas, wa fi riwayatin a sallan muslimun. Farkawansa na farko daga sukansa da aka yi, sallar da aka soke shi, shin an yi ta? Wannan sallah an sallace ta? Limadha? Li ahammiyati salah, saboda muhimmancin sallah. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Qalu na'am, suka ce na'am. Lokacin sallah yayi, suka ce manzon Allah na'am. Kale ya ce muru Bilal, ku umurci Bilal, falyu'adhdhin, sai ya kira sallah, saboda Bilal shine ladan, shine mai kiran sallah. Kuma kiran sallah iya da daraja, amma dangin mu mutanen gabar su ba sa yarda da, ina fatan dai ba duka ne suke ga kiran sallah iya da falala ba, sun fi yarda da liman. Mun buga haka wata ran da dan uwa Professor Zulum, bai wuce wata 2 ba ko 3, a ƙofar gidana lokacin sallah yayi, sai na ce wani amini na yi mana sallah, Dr. Tahir Ibn Ibrahim, Imam na Gombe State University, zai wuce, sai gwamna ya jawo shi, sai ya ce a'a, sai Kanuri ne zai sallah a nan, mu muna nan sai Kanuri. So daman ya zo da Sheikh Madu Mustapha, sai ya ce Malamin sai sallah, ce mu za mu bi su da Kanuri da Fulani ne, muna bin kowa sallah. Sannan aka idar da sallah sai ya masa, to shi wanda ka jawo shi ma Dr. Tahir da shi ma Kanuri ne. Sai ya ce a to ai ban sani ba. Na ce to ai baka tambaya ba. So sai ce to ai duk da liman ya kai liman da ma Kanuri ne, ya ce za ka shiga wani babi kuma.
Allahu Akbar.
So na san danginmu dai su ta gabar can ba kowa yake son ladanci sosai ba, amma in ka duba nassosi a falala wanda ke limanci za ka ga an fi kawo sharuɗansa da rukunansa da makamantansu sun fi tsanani. Wanda ya fi falala ya fi haddan Ƙur'ani yana limanci. Amma in ka duba kuma lada da sakamako da ya zo a sunna, falalan da ta zo a kan ladanci kai tsaye zai wahala ka gansu a kan limanci. Na farko, babu hadisi da ya ce inda an san falalan limanci da sai an yi ƙuri'a, amma akan ladanci akwai hadisai da dama wanda na taɓa maganar su a baya a nan. Haka akan falalan tashi da dogon wuya gobe kiyama akwai hadisai da dama. To akwai abubuwa da dama na falala da ke fitowa a ladanci, duk da wanda yake limanci sharuɗan yinsa sun fi yawa, kuma an fi son mai daraja ya yi, musamman daraja a addini da kuma Ƙur'ani. Wa ma'a zalika zai wahala ka ga ladan da ya kai na waɗancan.
So da Bilal shine ladan. So a ka'ida ko a ce mutum ladan ne na fiyayyen halitta, ai babban mutum ne. Ko a yanzu aka ce kai ladan ne a haramin Makka ko Madina, ni dai a wuri na daraja ce mai girma. To bare kuma a ce ladan din na fiyayyen halitta. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma kar mu manta fa Bilal fa dan Afirka ne irin mu, mutumin Habasha ne, Ethiopia. Shi yasa idan muka duba a musulunci za mu ga Afirka ta ba da guduma mai girma wa musulunci tun a ainihin kwanakin farko na addinin musulunci. Saboda sahabban da suka yi alhijratul ula wa thaniya, ai duka sun tafi Habasha ne, fa inna fiha malikun adil. Kuma duka Afirka suka zo suka zauna, irin su Ja'far bin Abi Talib radiyallahu anhu. Duka daraja ce. A Afirka nan annaba da yawa sun rayu a ciki. Min babin misal, ka duba irin ƙasar Misir inda aka yi annaba da yawa a cikinta. Annabi Musa ya rayu a ciki, a nan aka haife shi. Annabi Harun ya rayu a ciki, a ciki aka haife shi. Misali, Annabi Yusuf ya zauna a ciki, a nan ya rayu. Fiyayyen halitta daga tsatson Annabi Isma'il ne, Isma'il dan Hajar, Hajar ɗan wurin ne. Duka waɗannan falala ne. Annabi Yaqub da a nan ya zauna yayi da'awa. So duka kuma Afirka ne. An yi mashhuran ƙurra, masana ƙur'ani a wurin. A nan baya baya ga irin su Mustapha Ismail rahimahullah, irin su Mahmud Khalil Husari rahmatullahi alaihi, Siddiq Manshawi rahmatullahi alaihi, Abdul Basit Abdul Samad rahmatullahi alaihi, Mahmud Aliyu Banna. Ga sunan mashhurai waɗanda duk duniya ta san sun iya karanta Ƙur'ani. Idan ma kana jin su a nitse, sai ka ce to su kuma irin Ibnu Mas'ud ya suke karantawa? In dai a waɗannan zamanin waɗannan aka yi su, to su waɗannan sabon su kuma ya karatun su yake? Duka wannan Afirka ne fa. So da haka Afirka na da daraja a addini. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na da daraja a cikin addinin musulunci, kuma Afirka an ba da gudunmawa. Abin da ya fi ƙwaron mu ta wannan ɓangare din shine tadwin, rubuta tarihi ya mana karanci. Sai zama ba a rubuta ababe da dama da aka yi ba a lokacin da ya dace a ce an yi tadwinin su. In ba haka ban ka ɗauki kissar Kanem Borno misali, ai ba da wafatin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ƙasa da shekara 50 musulunci ya zo wajen, Qur'ani ya zo wajen. In ka bi tarihi, waɗanda suka yi karatu a wurin shekara 900 Kanem Borno suna da manyan malamai da ke karantarwa a cikin Jami'atul Azhar. Jami'ar farko a duk duniya Afirka aka yi ta. A ina kenan? Na Misira? A Maroko ne magana mafi inganci. Jami'atul Qayrawai. Jami'a ta biyu a duniya Afirka aka yi ta, wacce? Jami'atul Azhar. Yau shekarar ta fi 1080. Sai bayan mun yi jami'a biyu a Afirka na addini, aka yi jami'ar farko a Europe a duniya, University of Bologna, Italy, da sama da shekara 200. Bayan nan aka yi ta huɗu, Oxford University a Ingila. Bayan nan da sama da shekara 200 aka je aka yi ta farko a America, Harvard University. Musulmai su suka fara ba da certificate, a ce degree, an baka baccalaureate a matsayin kaza, ko magister a matsayin kaza, ko doctora. Musulmai su suka fara yi, kuma daga Afirka ya fara. To origin of civilization gaba ɗaya daga ina ne? Daga Afirka ne. Origin na civilization is from Africa. Gaba ɗaya civilization na duniya, in ka ɗauki history na human being da civilization da inda aka fara ga alamar mutum ya fara, akwai a China, Ethiopia, nan Afirka, min babin misal India. Gaba ɗaya ka bi origin ɗin Afirka ne, daga Egypt. Shi ne oldest gaba ɗaya. So da haka Afirka a tarihin duniya da musulunci da civilization muna da dauri wanda yake mai girma. So kada mu ɗauka cewa mu a baya a addini ɗin ci ma baya ne. A'a, muna da mataki mai girma kuma mun ba da gudumawa. Allah ya karɓi gudumawar da aka bayar. Na don haka ya ce a umarci Bilal ya kira sallah, wa muru Ababakar an yusalliya linnas, a kuma umarci Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, siddiqul umma, dattijan arziki, radiyallahu anhu, a umarce shi yi mutane sallah. Ay yusalliya linnas, yayi sallah ga mutane wanda suka taru, au bin nasu, ko yayi limanci ga mutane. Mafhum? Sai wannan shakkun min rawi ne, kowanne aka fasara iya ɗaukan ma'ana din.
Wannan kuma yake ƙara bayyana daraja ta Abubakar Siddiq radiyallahu an, saboda fiyayyen halitta shi ya zaɓa cewa ya yi sallah a cikin dukkan sahabbai. Ladan daman akwai shi, Bilal radiyallahu anhu, dan Habasha, dan Afirka. Na'am, amma liman tun da bai samu zuwa ba, sai ce a sa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. To wanda yake bayyana mana darajarsa tun da aka zaɓe shi a kai. Kuma shi yasa lokacin da Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu yake mujadala da wasu daga cikin al-Ansar a yawmus Saqifa, hujjar da ya kafa musu kenan akan Sayyidina Abubakar, yana cewa: radiyahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lidinina, afala narda bihi lidunyana? Manzon Allah fa ya amince da shi ya shugabance mu akan addinin mu, kuma yanzu ba za mu yarda da shi ba akan duniyar mu? Wanda annabi ya zaba maka addinin ka ya jagorance ka, me yasa za ka yi kokon sa akan al'amarin duniya? Ai addinin ya fi muhimmanci. Mafhum? Tayyib. Fa qalat Aisha, sai Aisha radiyallahu anha, ita ce dattijuwar arziki kuma yar dattijan arziki. Ita ce as-Siddiqa bintu Siddiq, mai tsananin gaskiya, yar gidan dattijo mai tsananin gaskiya. Ita da babanta da kanta duka Ƙur'ani ya tabbatar da gaskiyarsu ga wanda yadda da Ƙur'ani. Mafhum? Tayyib. Don haka ita as-Siddiqa ne bintu Siddiq, dattijuwa mai gaskiya, yar gidan dattijan arziki mai gaskiya. Allah ta'ala ya samu a janshin su.
Amin.
Ta ce: inna abi, lalle babana, rajulun, mutum ne, asifun. Kalmar asif yawanci a Hausa sai a ce mai rauni. Ina kan kyamaci fassara da cewa mai rauni, na so in ce mai taushin zuciya ko kuma mai tsananin jinkai. Babana iya da taushin zuciya. Wani yana iya jure wani abu, wani kuma tausayinsa bai iya yadda ya yi mai ya iya jurewa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Idza qama dhalika al-maqama baka, in har ya tsaya a gurbin ka zai limanci, gaskiya zai ta zubar da hawaye, zai ta kuka. Fala yastati, ba zai iya yin sallah ba. Ai la yastati an yakuna imaman, ba zai iya zama ya zama liman ba. Kuma akalla a ce kai kana kwanci baka da lafiya, yana raye, ba zai iya ba. Falau amarta gaira, sai ta ce ina ma da za ka umarci waninsa. A wasu riwayoyi ma ya tabbatar da cewa har ta yi magana da Hafsa bintu Umar radiyallahu anha wa anhu, ta ce ai ina ga babanki zai iya jurewa. Kuma haka ne, Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu mai imani ne, amma ya fi kaushi da juriya akan abin tausayi. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mai imani ne, amma iya da tausayi, yana kuma da me? Da taushin zuciya. Akwai abin da halal ne, wani ya fi wani juriya wajen yinsa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Har yanzu akwai musulman da ba su iya yanka kaza. Duk yadda kai da shi ba zai iya yi ba. Min babin misal, ba zai iya yanka ba. So sai ta yi magana da Hafsa cewa ina ma da babanki ya yi wannan, ina ga babana ba zai iya ba. Kuma shi yasa mutum ya cika sanyi sai a ce ya zama mai Bakari. In ya cika kuma yana da jarinta da juriyar zuciya da kuma zama aggressive, sai a ce ya zama mai, ya zama Umari. Yanayi ne na halitta, haka Allah ya halitta mu, ba iri ne ba ne. Kuma kowaɗanne siffa al'umma na buƙatar irinsu. Idan dukka masu laushi ne al'umma, abin ba zai yi ba. In duka masu kaushi ne, ba zai yi ba. Sai Allah ya halicce mu kala kala. Wani inda kake da raunin, dan uwanka a nan yake da jarintar, sai complementing effort ɗinka. Kowa yana da amfani kuma kowa da ranarsa. Shi yasa aka duba ranakun Umar suna nan dewa a musulunci, ayyamu Abubakar suna nan dewa a musulunci, saboda kowa yana da munasaba da wani lokaci da zai ba da guduma irin tasa. Mafu?
Na'am.
Tayyib. Sai ce duk da haka sai ce: muru Bilal falyu'adhdhin, ku umarci Bilal ya kira sallah, wa muru Ababakar an yusalliya linnas, ku umarci Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa mutane sallah. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Sai annabi ya sake faɗan wannan magana, ya sake maimaita, bai cewa yi sallah ba.
Na'am, afwan. Qala thumma ughmiya alayhi, sai kuma ya sake shiga cikin hali na bai san ina yake ba. Fa afa, sai ya farka. Wato aka shigar da shi halin da bai san ina yake ba, don mabni lil majhul ne. Fa qala, sai ya ce muru Bilal falyu'adhdhin wa muru Ababakar falyusalli bin nas. Sai ce fa inna kunna sawahibu aw sawahibatu Yusuf. Ku ɗin nan, ke Aisha da Hafsa da ɗan uwanku da kuke ta musu, kuna zama kaman sawahib Yusuf, wato kaman sahiban Yusuf. Wasu malamai sun yi ta fassara kala kala, suka ce irin abin da ya faru da Imra'atul Aziz kenan. Mafu?
Na'am.
Tayyib, wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina mukhlasin. Suratu Yusuf kenan, aya ta nawa? 24. Wasu suka ce ga wannan fiyayyen halitta yake magana, wasu suka ce a'a, zai iya ɗaukan jam'i na matan da suka taru a lokacin da Imra'atul Aziz ta shiga cikin jarrabawa na Annabi Yusuf, aka yi ta shela a gari ana mata batanci, ai ta gagara haƙuri, ta yi kaza, ta yi kaza. Sai ta yi ƙoƙarin ta jarraba su don su ma su ga irin kyan da Allah ya ba wa Yusuf. Falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, har zuwa ƙarshe cikin suratu Yusuf aya ta nawa wannan? Ta 31. To kaga a nan abin da ya faru, sai wasu suka ce wannan abin da ya faru shi ake nufi da sawahibu Yusuf, wasu suka ce shine ake nufi da sawahibatu Yusuf. Kalmar sawahib jam'i ne na sahibun, sahiba fa'ila, sawahib ala wazani fawaid. So me kuma sawahibat kuma wani jam'i ne? Sawahib jam'u taksir ne, sawahibat fa me mufradinsa? Shi kuma jam'ul jam'i ne, wato shi ne a yi jam'in jam'i, shi ne jam'ul jam'i. Shi sawahib, sawahib jam'i ne, so jam'insa kuma sai aka ce sawahibat. So jam'in ne aka ƙara jam'antar da shi, jam'u taksir ne sai aka mai da shi kuma jam'ul mu'annath salim. Mafhum? Tayyib, sai ya hanta ya ce to yadda suka yi ta musu, suka yi wa Zulaika, aka zo aka yi kaza kamar da ake faɗan sunanta a wajen tarihi. Mafhum? Suka zo suka faɗa kaza cikin kaza na jarrabawa, wanda kowa san kisa, babu lokacin kawowa. Ya ga ce wannan yake nufi da cewa za ku tsaya ku yi ta musu akan abu ko ba ku san abin da ni nake hange ba. Qala fa umira Bilal, sai aka umarci Bilal, fa adhana, ya kira sallah, wa umira Abubakar, aka umarci Abubakar Siddiq, fa salla bin nas, sai ya mutane limanci. Thumma inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya samu khiffatan. Khiffa shine dan sauƙi, wato jikin nasa sai dan saki, ya zama ya samu dan lafiya. Mafhum? Fa qala, sai ce unduru liman attaki alaihi, ku nemo mini wanda zan iya dogaro a jikinsa na fita sallah. Man attaki alaihi. Faja'at Barira, sai Barira ta zo, asali baiwa ce a gida. A magana mafi inganci baiwa ce tana na Aisha radiyallahu anha. Ita ma abun mamaki mutumiyar Afirka ce. Kaga ai tun a zamanin ake buga da mu. Tun a zamanin ake to ai ni shayi na ma ya sanyi ban taba ba. Bismillah, ku dan dakata a dan yi burki kaɗan go. Na tsokani dangin mu Kanure, kuma ci ɗin Kanure ne kuma da daɗi. Alhaji ka taɓa? To shi ke, amma da daɗi gaskiya duk da ya yi sanyi. Na'am. Faja'at Barira, sai Barira ta zo ta. Wa rajulun akhar, da wani mutum sunansa Nauba. Nauba sunan mutumin a magana kuma shi ma mamluk ne, bawa ne. Wa rajulun akhar ko da wani mutum, fattaka alaihi ma, sai ya halitta ya dogara a kansu, bi ma'ana ya dafa su. Falamma ra'ahu Abubakar, lokacin da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya gan shi, zahaba liyan kisa, sai dan yi ribas, ya ja da baya dan ya bashi dama ya limanci. Fa au ama ilaihi, sai fiyen halitta ya masa nuni da hannu, ai ya buta makana, ya tabbata a wurin ya yi limanci. A wata riwaya ta kaciya sai dogara akan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da Al-Abbas. A nan aka ce Barira da Nauba. Malamai sun yi jam'u baina kuma, saboda idan akwai ta'arud bainal adilla, abin da yake zama na farko shine aljam'u baina kuma.
Na'am.
Har ya zo akan arraji wal marjuh, har a zo an-nasxu. So in na farko zai jam'u baina kuma, shi yafi dace a haɗa guda biyu a yi jam'i da su. Wannan shi yafi muhimmanci.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
So a jam'u baina kuma da suka shine daga cikin gida Barira da Nauba sun fito da shi. Da ya zo bakin masallaci sai Ali ibn Abi Talib da Al-Abbas suka karɓe shi. Sai zama waɗanda suka zama a cikin gida suke aiki, wannan kuma daga masallaci, na gida sun kawo shi waje, na masallaci ko sun karɓe shi sun shiga da shi. Mafhum? Tayyib. Hatta qaba Abubakar salat, har Abubakar Siddiq ya idar da sallah. Bahaushe zai ce ya idar, gaba ya kammala kenan ko? Bahaushe bai cewa an gama sallah sai dai an rasu, amma ana da sai a ce an idar da ita. Yasa yare yana da implication, mu riƙa koyan sa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, kamar da wani ya ce wai direban sallah. Kaga ai kalmar ba ta yi ba. Ko ya ga ana sallah ya ce shi yana son ya zama musulmi ya zama direban sallah ne. Shi direba yake so. Kaga ai daga kaji kalmar ka san akwai matsala a fahimtar kalmomin. Thumma inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qubir. Ina ga sai mu dakata a nan, lokaci ya dan ko kuma kun bi ni gaskiya mun gagara kammalawa. Kamar yadda na faɗa, duk da dai lokaci ya ji, amma ba zai hana ba ga ɗan uwa a Dr. Mansur Isa Yalwa. Na san ba sau ɗaya ba ya zo masallacin nan ya yi muhadara, so da ka ba buƙatar da yi ta'arifi mai tsawo a kansa. Malami ne kuma head of department ne a Bayero University Kano a ɓangaren law, particularly kan shari'a ta musulunci. Duk da ba bako ba ne kuma ba ya zo nasiha ba ne, ya zo mana ziyara ne, amma wajibi ne mu roƙi dama ya gaisa da 'yan uwa ya kuma faɗi kalma ɗaya ko biyu. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da zai faɗa. Sai a dakata insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillah, ad-doktor, faddal.